Assalamu alaikum. Darasinmu na yau zai kasance a kan measure of dispersion. So measure of dispersion. So abin da measure of dispersion ke yi shi ne zai ba mu wata lamba wadda za ta nuna muna ya bayanan da ke cikin datan mu suka nisanta da juna. Bari na ba da wani misali wanda zai ƙara gaya mana su. Amma dai kafin nan, measure of dispersion, kamar yadda muka yi mean a measure of central tendency, muka yi mean, median, mode, nan ma zan ba mu guda uku waɗanda a kansu za mu yi da bayananmu. So akwai abin da ake kira range, akwai variance, akwai standard deviation. So bari na ba da wani misali, bari na raba screen ɗin nan namu gida biyu. So yanzu bari a misalin farko, suppose a ce muna da data ta farko, muna da 50, 51, 49, 50, 50. Yanzu idan kuka tuna, idan za mu samu mean na wannan data wanda muke kira x bar ko, za mu haɗa wannan datan duka, plus 49 plus 50 plus 50 divide by 5, wanda wannan idan muka haɗa na sama za su ba mu 250 over 5, wanda mean ɗinmu zai zama 50. So a ce kuma muna da ɗayan data a gefe wadda 100, 50, 20, 30, 50. So idan za mu samu mean ɗin wannan data ko ita, za mu ce 100 plus 50 plus 20 plus 30 plus 50, sai mu yi divide by 5 ko? Wanda wannan ma idan muka haɗa su za su ba mu 250 over 5, wanda nan ma mean ɗin ta is 50. So kun ga muna data biyu amma duka mean ɗinsu 50 ne. Amma idan kuka lura, datas ɗin ba iri ɗaya ba ne. Idan variance da range da standard deviation shi zai nuna mana ya datan take, duk da suna mean, ya suka nisanta da ga mean ɗinsu, ya suka nisanta da juna. In kuka lura, waɗannan sun fi zama kusa, so za mu fi tsammanin da range da variance da standard deviation na wannan datan ya fi zama ƙarami. Shi kuma wannan sun fi nisanta da juna, don haka range da variance da standard deviation ɗinsu za mu fi tunanin ya fi zama babba, tunda yanzu nan kamar akwai 100, akwai 20, kun ga akwai nisa. So bari mu fara da range. Abin da ake kira range, za ka ɗauki wace number ce babba gaba ɗaya a nan, ita ce 51, sai ka ce minus ƙarama gaba ɗaya wacce 49. So wanda nan range ɗinmu is 2. Amma a wannan datan range za mu ɗauki babban gaba ɗaya wacce ita ce 100, ƙarama ita ce 20, is 80. Kun ga range a nan ya fi girma. Sai yanzu mu dawo variance. Variance na da formula. Formula variance ita ce muna representing ɗin variance by wannan sigma square, kuma formula shi ita ce za ka yi summation of x, wa'inda abin da ake nufi da x wa'innan lambobin da muke da a nan, minus x bar, mean ɗinmu kenan, square divided by n. N kuma ko lamba nawa kake da, kamar muna lamba 5, then divided by 5. So a nan variance ɗinmu zai kasance, in za mu samu variance zai kasance sigma square equal to, sorry, bari na ƙara zana ta daidai. So in za mu sami sigma square, sai mu fara ɗaukar ta farko, which is 50, minus mean ɗinmu 50, sai mu ce square, plus lambar mu ta biyu 51, sai mu ce minus mean ɗinmu wanda shi ne 50 square.
Sai number mu ta uku, 49 minus mean ɗinmu 50 square. Sai mu yi ta plusing, plus ta gaba 50 minus 50 square, plus ta ƙarshen 50 ce minus mean ɗinmu 50, wanda 50 ne square. Sai duk abin da muka samu mu ce divided by 5, wanda a nan sigma square ɗinmu na farko, 50 minus 50 is 0, zai ba mu 0 square, plus wannan zai ba mu 1 square, plus wannan zai ba mu ma 1 square, plus 0 square, plus 0 square divided by 5. So kun ga, ok, wannan zai ba mu minus 1 square, amma minus 1 square still 1 ne. So wannan kun ga zai ba mu wannan zai zama 0, sauran kuma za su zama 1 plus 1. Minus 1 square zai baka still plus 1 divided by 5, wanda in ka haɗa wannan zai ba da 2 over 5, zai ba da 0.5, shi ne variance ɗinmu. To shi kuma standard deviation, SD, ko kuma sigma kawai. Standard deviation shi kuma square root ɗin, sorry, wannan ba 0.5 ba ne, 0.4. Shi kuma is square root ɗin 0.4. Idan ka buga square root 0.4 a calculator zai baka 0.63. So wannan shi ne standard deviation ɗin. So a wannan datan ta biyu, bari mu gwada buga mean ɗinmu, sorry, variance ɗinmu. Sigma square is, sai mu ɗauki lambar farko, which is 100, da minus mean ɗinmu wanda 50 ne square, plus number ta biyu wacce 50 ce minus 50 square, plus number ta uku ce 20 ce minus 50 square, plus number ta huɗu 30 ce minus 50 square, plus ta ƙarshe 50 minus 50 square divided by lamba nawa muke da? Lamba guda biyar ne, over 5, wanda nan sigma square ɗinmu zai ba mu 50, 100 minus 50 is 50 square, nan wannan plus 0 square, wannan zai ba mu minus 30 square, wannan zai ba mu minus 20 square, plus 0 square, gaba ɗayansu divided by 5, wanda nan sigma square ɗinmu zai kasance 50 square zai ba mu 2500, wannan is 0 plus 0 plus minus 30 square zai ba da plus 900, saboda minus za ta kashe minus. Minus 20 square is minus 20 times minus 20. Kun ga minus za ta kashe minus, zai zama 20 times 20, wanda zai baka 400. 0 square nan zai ba da 0 divided by 5. So a ƙarshe dai sigma square ɗinmu zai kasance, idan muka haɗa waɗannan za su ba mu 3800 divided by 5, wanda idan muka haɗa su zai ba mu 760. So idan muka samu 760, sigma ɗinmu wanda shine standard deviation zai zama square root ɗin 760 ɗin nan, shi kuma zai baka 27.57 approximately ko 568. A wasu lokutan, a maimakon sigma square ɗinmu ta zama summation of x equal over x bar square over n, sai mu yi subtracting n minus 1 a maimakon n kawai. Misali, kamar a misalinmu na baya inda muke da sigma square variance ɗinmu inda yake 2 over 5, so a maimakon 2 over 5 sai mu yi subtracting 1 a cikin 5, sai ya zama 2 over 4, wanda zai ba mu 0.5. Sai kuma standard deviation ɗinmu ya zama square root of 0.5, wanda shi kuma wannan zai ba mu around 0.7.